أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
صل على محمد
وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya nuna muna wannan dare na ranar Alhamis, wadda ya yi daidai da 2 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi 1446. Mun sake haɗuwa a bisa ga ɗayan zaunannun programominmu na sati, shine tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda idan 'yan uwa masu mutunci ba su manta ba, muna a cikin Suratul Isra, wanda kuma mun yi karatu a wajajen aya na 21. Za mu je aya na 20, wanda hakan zai kai mu karatu zuwa aya na 21 insha Allah. Shi wannan littafi Alƙur'ani shine tsari na rayuwa wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba halittunsa, sannan kuma shine tsarin da ko littafin da ya yi daidai da mutanen farko, kuma yakan yi daidai da wannan al'umma, kuma zai yi daidai da al'umman da za su zo har ran da Allah zai gade ƙasa da abin da ke bayanta. Littafi ne guda ƙwara ɗai tak wanda Allah ya ce ɓanna ba ta zuwa a gabansa kuma ba ta zuwa a bayansa, wanda yake saukakke daga mai renon talikai, wanda duk ya zauna ma Alƙur'ani zai ƙara samun shiriya, kuma hasken zuciyarsa zai ƙaru, domin Alƙur'ani yana tamkan damana ga zukata. A satin da ya gabata mun yi magana ko mun je inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa duk wanda ya nufi alƙiyama kuma ya yi aiki irin aikin lahira halin da yake mumini, to wayancan su ne aikinsu ya zama abin gode ma. Allah ya ce kowane ɓangare, wanda ya yi aikin duniya da wanda ya yi aiki don lahira, muna ba wannan, muna ba wannan daga kyautan mai renonka. Kyautar Allah ba abin taskancewa ba ce ga mumini kawai ko ga kafiri kawai. Shi ne ƙarshen da muka tsaya. Sai Allah subhanahu wataala ce: unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafsila. Unzur, in ka yi dubi kai mai karatu ko mai sauraren karatu, in kaifa.
Ta yadda a hikiman Allah da iyawansa, faddalna ba'dahum ala ba'd, muka fifita sashe akan sashe. Allah da iyawansa da hikimansa da ya halicci halittu, sai ya fifita wani akan wani. Allah mai hikima ne ya jama'a. Bahaushe yana yi ma Allah habaici idan ya ga an ba wani wata baiwa da bai da, sai ya ce Allah ba ya ba gwani tamnan tsaba. Ba haka Bahaushe ke cewa? Da gaske ne Allah bai ba gwani tamnan tsaba? To ko bai da haƙora gaba ɗaya, in kaga Allah ba shi tsabar, to hikiman Allah ce, shi ya dacewa da ita. To kuma in an ma haƙora irin na doki, iya tamnan tsaba ko? To in baka dace ba a hikiman Allah, bai baka. Haka Allah ya tsara lamarinsa, ya haɗa trailer 1000 ya ba mutum ɗaya, ka haɗa mutum 1000 ba su da kaza ɗaya. Kuma shi ne daidai. Da ba haka Allah zai yi wa al'umma ba, da nizamin rayuwa ya lalace. Wanda an ka ba, ba an ba shi ba ne don shi Allah yana son sa, ibtila'an, bisa jarrabawa Allah ya ba shi dukiya. Ga haƙƙin Allah a kanta na zakka, humusi, sadaka, kyauta, duk suna a ciki ko ba su ciki? Taimaka ma miskinai duk yana ciki. Kai ko da ba ka da wancan takalifi ya hauka, to amma kai kuma jarabawan ka rashi. Haka Allah ya tsara rayuwa. Ba ni labari, inda kowa mawadaci ne a duniya, rayuwan za ta yi? Wa zai maka noma ka ci abinci? Wa zai tsaya maka wannan musiba? Akwai? To in ba a noma za a rayu? Wa zai zo ya yi maka tsaron shagunanka? Wa zai tuka man mota? Kai kana da shi, shina da. An gane hikima Allah? Sannan ya raba wannan arziki ya jama'a ba a bisa ga mizanin imani ba ko kafirci. Arziki bai da alaka da imani, bai da alaka da kafirci. Haka kuma ya raba wannan arziki ba bisa mizanin hankali ba ko balaha. Ban sani ba ko kun gane. Inda da hankali ake neman abinci, dabba za ta iya samun abinci? Arziki rababbe ne da Allah ya makala ma kowane irin nashi kaso. Wani an bashi da yawa, wani an bashi kaɗan. Ina ba za fahimce ni. Ina faɗa muku misali yake kaman ku shiga banki ku 100, kowa na da kwant. Kwant ɗin wannan jika 50 a ciki, wannan jika 20, wannan miliyan 20, wancan miliyan 100. Haka ne ko ba haka ba? To dan ka shiga banki kana da jika 50, za ka karɓo 100? Zai yiwu? Haka rayuwa yake. Allah ya tanada ma kowane nashi konti, ya sama arzikinka a duniya. Abinda za ka ci da abinda za ka sha da iskan da za ka shaƙa da abinda za ka samu, an yi konti an zuba ma. Wallahi duk ƙoƙarinka ba ka wuce shi. Iya shi ne. Ina fata an fahimce ni. To haka Allah ya fifita bayu a nan duniya wani akan wani saboda hikiman Allah, don a samu nizamin rayuwa ya ɗore. Wal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Amma inin ƙarshe shine mafi girman bambanci. Kaga irin yadda nan duniya kake ganin wani ya kwana a ƙas, ba wai ya gina ba, daidai da keso. An san keso? An san keso? Bai san keso ba wannan. A ɗan demil ne. Bai kai ba kai. Keso tsohon wundi na kaba. To daidai da keso baya da, bai mallaka ba. A yayin maganar da nake maka yanzu ba.
Wani baya da lafiya. Amma ibadar da Allah ya ɗora ma a ini, kai mai hawan jirgin sama na kanka, mai gidaje a kowane ɓangaren duniya, azahar ɗinka da ta wannan duk guda ce. Haka ne ko ba haka ba? Kai ke da lafiya da wanda baya da lafiya, duk Allah yake bayarwa, ko ba shi ba ne? Amma ibadan ku ɗaya ne. To amma Allah ce ran kiyama daraja mafi girma, bambancin daraja mafi girma a kiyama ne. Nan za ka ga iya bambanci. Duk abin da kake gani yau duniya na wane ya fi wane, wane ya ɗara wane, wallahi ran kiyama nan za ka ga iya ƙure daraja da girma. Don haka Allah ke cewa fi zalika falyatanafasul mutanafis. Saboda ita wannan aljannan masu rige-rige su rige-rige, domin a rana akwai ranar ciza yatsa. A je a ran kiyama yadda kake a duniya kake hangen tauraro, haka za ka ga gidan wannan aljanna. Iya fifiko duk abin da muka gani a duniya ba mu ga komai ba. Fifiko na haƙiƙa yana ranar kiyama, in ji Allah. A nan ne za mu ga fifiko da bambanci na yadda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka ya karrama waɗansu a ranar kiyama saboda irin aikin da suka aikata a wannan duniya. Allah subhanahu wata'ala a wannan aya sai ya zo da wani hukunci na musulunci muhimmi, ko wani hukunce-hukunce na addinin musulunci muhimmai, wanda yake farawa da da'awa na kaɗaita Allah, wanda tauhidi shine asasi ai ga ibada, ga addini. Shine ka san Allah shine foundation. Duk abin da zai zo saman shi zai zo. To wayannan ayoyi da suke gabanmu, ya jama'a, ayoyi ne da suka zo akan magana na imani, ma'ana tauhidi da ayyuka kyawawa da kuma abin da ya shafi haƙƙi na iyaye. Sai Allah yake cewa, Allah subhanahu wataala ya ce la taj'al ko la taj'al ma'allahi ilahan akhara fataq'uda mazmuman makhzula. Kada ka sanya ma'allahi, tare da Allah, ilahan, wani abin bauta, akhar, daban wanda ba Allah ba, fataq'uda, sai ka zauna, mazmuman, kana abin zargi, mahzula, abin yarbewa. Shi Allah guda ne kuma bai da na biyu, daɗaɗɗe ne wanda baya da farko, komi baya kama da Allah. Daga dalilan Allah guda ne shine duk annabawan da suka zo mana, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai ce mana Allah sa daban da na Isa ba. Isa alaihi salam bai ce mana Allah sa daban da na Musa ba. Musa alaihi salam bai ce Allah sa daban da na Ibrahim ba. Haka suke har zuwa Annabi Adam. In akwai wani Allah ba wannan Allah da ya aiko, ina annabawa ba, ina nashi annabawa? Ina ranan da ya halitta ba wannan ba? Ina tashi duniya ba wannan ba? Ina tashi halitta ba mu ɗin nan ba da wasu mu? Mun samu wata halitta wannan yake cewa shi wannan mahalicin ba Allah da yi mai yi shi ba? Akwai? To Allah guda ne. To duk lokacin da ka yi wa Allah matari, to za ka zauna kana abin zargi, domin me? Ka karkace daga hanya miƙaƙƙiya kuma ka saba ma mantiki na hankali. Domin ɗan adam da iya hankalinsa kaɗai yana iya gane cewa akwai mahalicci, ko da ba a gansa ba. Domin ƙa'ida ta hankali da take hukuntar da wani abu Da hankali, ba tare da ta kewaye da sanin wannan abin ba. Ina ba ta fahimta. Yadda hankali ke hukunci, in muka zo muka iske an samu ɗaki sakata, an san sakata? Kuba, muna cewa kuba nan ko? Sai aka sa kuba, ka ƙwanƙwasa ba ansa ba, ka kira ba ansa ba, ka saurara baka ji motsi ba. Shin hakan yana nufin ba mutum a ciki? Kuba na sa kanta? Ko da baka ji mutum ba, tun da aka sa kuba wani yana ciki, akwai shi ciki. Da me kai wannan hukunci? Da idon ka gani? Ka ji shi da kunnuwa? Da me kai hukunci? Da hankali. To zai yi ce halittan ka kai da aka halicce ka da tsarin duniya na rana da wata da gina sama ba ginshikin da shimfiɗa ƙasa da ƙoramu da itatuwa da Allah ya saka a doron ƙasa da duwatsun da Allah ya sa da kyawun tsarin duniya, babu wanda ya yi so? Mota tsaye ba wanda ya ƙera ta, ba injiniyan da haƙa ta, zai yiwu? To yadda za ka yanke hukunci da hankali, in ka kalli wancan firjin ka ce akwai wanda ya yi shi, kai kaga wanda ya yi shi kai, amma za ka ce ba wanda ya yi shi? To haka kai kanka ka san ba babanka ya halicce ka ba. To wannan da ke halittan ko ba a gansa ba, dole ka yadda akwai shi. To duk wanda ya kauce ma hanyar kaɗaita Allah zai zauna abin zargi, mahzulan, kuma ya zama abin yarbewa. Duk wannan asbab ɗin shirki da rashin sanin Allah. Sai Allah yake cewa, wannan aya yana magana akan haƙƙin iyaye. Sai Allah ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wa qada rabbuka, mai renonka Allahnka ya hukuntar. Wannan fi'ili na qada ya fi ƙarfi da fi'ilin amara, ya fi ƙarfi. To sai Allah ce wa qada rabbuka, mai renonka ya hukunta, Allah ta'budu, kada a bauta ma wani, illa iyyahu, sai shi. Babu wanda ya kamata a bauta ma sai wa? Sai Allah. Dan babu wanda ya yi halitta sai wa? Inda akwai wanda ya kama ma Allah a halittar doron ƙasar nan, to ya kamata a bauta ma. In ka samu wanda ya kama ma Allah wajen halittar sammai da tsara duniya da bamu wannan iskan da muke shaƙa da bamu abinci da rayuwar da ya dace da muwa, tare da Allah suka yi aikin bauta mai, shi ma Allah ne. Akwai sanda babu, sai Allah ya hukunta ba za a bauta ma kowa ba sai shi. Kuma ya yi alkawarin narkon azaba ga wanda ya bauta ma wani Allah waninsa. Ya yi alkawarin narkon azaba. Girman iyaye a dab da inda Allah ya kawo wannan fi'ilin mai gwaɓi, ya ce ya hukuntar, bai ce amara rabbuka ba, cewa waqada rabbuka, mai renonka ya kaddara ya hukuntar akan kar a bauta ma wani sai shi. Sai ce wabil walidaini ihsana. Amma game da iyaye, a kyautata ma iyaye. Kyautata ma iyaye yana daga cikin mafi nauyin haƙƙi wanda Allah ya ɗora wa ɗan adam. Wannan yasa ya gwama bautansa shi kaɗai da me? Ihsani wa iyaye. Allah subhanahu wata'ala yake cewa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan ɗayan iyayenka Uba ko uwa suka kai matuƙan girma suka tsufa, aw kilahuma, ko su duka Allah ya rayar da su suka tsufa, fala taqul lahuma uffin, kar ka ce musu yi min shu, kar ka ce musu danni. Uffin kalma ce ta tir, ta kwacewa. To ka faɗa musu wannan. Mu kalli wannan kalman gajarjinta, uffin tak, za ka faɗa musu ko duk abin da suka ga iyali su. Wala tanharhuma, kada ka musu tsawa. Wa qul lahuma, ka faɗa musu ƙaulan zance, a ga ƙaulan zance kariman na mutunci. A wannan ƙarƙashin wannan aya, ya jama'a, akwai darussa da yawan gaske wanda ya kamata mu ɗan kutsa su kaɗan, mu ji suwaye iyayen. Daga sha'ani na ibtila'i na uba da uwa, sun ɗauki ɗawainiyanka tun kai ba ka iya gyara makanka komi har lokacin da ƙarfinka ya zo. In ba ka lafiya ba sa bacci. Abinda an damuwanka damuwansu ne. In ka yi kuka ransu ya ɓace. Muna ji ba? Sannan suka maka tatattan soyayyan da a ƙa'ida duk duniya babu irin tasu, hususan son uwa. Babu soyayya original ta haƙiƙa ta gaskiya irin soyayyar uwa. Ita ɗai ka son ka yadda kake, kamar wadda kake, in kowa bai son ka duniya. Ana baita yadda kake, in kowa bai son ka duniya, tana son ka. To kai lokacin da ka taso shirme kake yi, ko ba haka ba ne? In ka yi shirme, me suke yi? Sanda yaro ya maganan shirme, me iyaye ne ka yi? Dariya suke yi. Kai ko yanzu da ka girma, in sun kai ma sai ka hasala. Da Allah kai adali ne? Canji aka samu. Kai da ka taso ka aice musu shirme, maganganu ba kan gado, in ka yi sai su yi dariya. Yanzu su sun tsufa, ƙwaƙwalwansu ya koma irin na yara, kai ka girma, in suka maka sai ka hasala. Muna bayyana in suka maka irin wannan zancen sai kawai ka ji me ranka ya ɓace. To akwai ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya ba yi magana akan haƙoƙi, haƙƙin iyaye, kamar faɗan Allah: wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Akwai inda Allah ke cewa ku bauta ma Allah, kar ku yi ma Allah matari da wani abu, kuma game da iyaye ku kyautata ma iyaye. Da ita wannan ayan wadda muke tafsirin ta a yanzu, da faɗan Allah: wa wasainal insana biwalidayhi husna, ya ce mun yi wasici wa ɗan adam game da iyayensa, ya kyautata ma iyayensa. Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmu, amma in su ƙoƙartan da kai suka matsa ma akan ka yi mini matari da abin da baka sani ba, ka kafirce min, ka fanɗare min, fala tuɗihuma, nan kar kai musu da'a. Amma idan ba a wannan godaben ba, ba inda Allah ya umarni ta ga ma iyaye da'a. Allah subhanahu wataala a wani aya yake tuna wa ɗan adam Dan yana mantawa. Yace wa wasainal insana biwalidayhi, mu wa ɗan adam wasici game da iyayensa. Me yasa? Sai Allah ya zo da haƙƙin uwa, yace hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, mahaifiyarsa ta ɗau cikinsa rauni akan rauni, gaba ɗaya cikin damuwa take lamarinta, komi nata haɗari ne. Wa fisaluhu fi amaini, da yaye shi, ma'ana ta bashi nono har shekara 2. Sai Allah ce anshkurli, ka gode mini ya ɗan adam, wali walidayka, kuma ka gode ma iyayenka biyu, ilayyal masir, makoma zuwa gare ni take. Butulu, dukkanin butulu shine wanda ya rena iyaye, baya hidimta ma iyayensa. Iya butulu a duniya shine wanda zai bar mamarsa aga a bisa amalanken zamani ta kasa, ya buɗe sabuwar rayuwa da matarsa. Ɗan asara, dukan asara, mai haɗa maja da ƙawance ƙwaƙwara da abokansa, ya ƙyale ubansa. Idan wannan ba butulu ba ne, waye butulu? Ba ka iya gyara makanka komi, komi ba ka iya gyara makanka. An bayyana? Jinjiri yana gyara makansa wani abu? To wannan yasa iyaye suke da haƙƙi mai girma a kan ɗa. Kuma ga tsaban ƙauna da soyayya. Akwai wata kisa, aka ce wata rana wani yaro ne aka ce kowa ya zo da uwarsa da babansa, kowa ya zo da babansa makaranta, babansa ya rasu. Sai ya kira mamansa ta zo, tana da ijiya ɗaya. Sai zumala suka mai dariya, suka mai izgili. Sai ya zo gida yana fushi yana faɗa. Sai ta ce masa, ka sani ni da mahaifinka mun yi haɗari ne, ijiyanka ta fashe. Na ji tsoron ka haɗu da abin da na haɗu da shi nisa aka ɗebe tawa aka sa maka. Wannan sai aikin uwa. Idan ka yi gardama, bari gilben ka ya mutu, ka nemo aboki ya baka. Eh? Dole akwai matsala. Bai badawa. An ban labarin wani ɗan uwansa bai da yana da matsalan gilbe. Ya ce ya yadda zai bada. Aka yi takardu, aka yi komi, aka je Morocco, yana sauka ya ɓace. Wallahi aka neme shi ruwa jallo a ƙarsa, ya ɓoye. A'a, wallahi ga hajiya zai saki shawara. Wallahi saki shawara yi. Na karanci wata kissa da dadewa, suna ba da misalin tausayin uwa ga ɗa. Suka ce wai an yaudari yaro, aka ba shi darahim, aka ce mai ya kawo zuciyar mamansa. Ya ce sai wani yaron maran tajariba, sai wani yaro maran ladabi, sai ya anshi wannan kwangilan. Ya zo kuma, kuna gane ana ba da misali ne fa, kar ku ɗauka waƙi'i ne, ba waƙi'i ba ne irin wannan. An gane, kusan kisa tana da tasiri, ko da ba haƙiƙiya ba ce, tasiri take yi. Baka ga lokacin kakanninmu na muna gatana ba da dare, Ka san ba gaskiya na ba, sai ka shiga damuwa, ka hakuka ma ka dinga yi. An gane? To da ya kafa wannan wukan ya ciro zuciya, yana gaggawa ya tafi, tuntuɓe ta ce, "Hankali ya masoyina, kar ka ji mu." Wannan ita ce zuciyan uwa. Iyaye na da haƙoƙi ƙwara 14 aƙalla. Daga haƙƙin iyaye na ɗaya shine gakka kafa musu ido irin na harara. An gane ko? Irin mugun dubi. Sun wuce wannan. Haƙƙi ne na ɗai ga iyaye, ga ɗa ga iyayensa. Haƙƙi na biyu shine kada ɗa ya tafi a gaban iyayensa. An gane? Haƙƙi ne in za a tafi babanka ko mamanka su zama a gaba. An gane ko? Abu na uku, haƙƙi ne ɗa ya zartar da abin da iyayensa suka nema ya yi, kuma ya jure wa duk abin da za su faɗa da abin da suke nufi, duk wahalansa. Haƙƙinsa ne, haƙƙinsu ne a kan shi. Abu na huɗu, haƙƙi ne ga iyaye a kan ɗa ya dinga musu addu'a, ya nema musu rahama da gafaran Allah a duk sallan da yake yi, ya ɗaga hannuwa yana Allah, rabbi gafir li, na'am, kamar bayani sagira, wannan aya nake nema. An gane? To wannan yana daga cikin haƙoƙin iyaye akan wa? Akan ɗa. Kalima mafi ƙanƙanta, ufin, Allah ce garka ce ma iyayenka, garka ce musu ufin. Wannan haƙƙi ne akan uwaye, akan haƙƙin uwaye ne akan ƴaƴa, ba a kaurara musu zance, ladabi yake. Da wai kaga duk wai ka zama ƙato da matsanka sun tunke ko kin zama ƙatuwa. A Bahaushe yana magana, yana karin magana, ya ce wa farin tuwon nan daga, ko ba ku gane ba Hausan ba, ya ce farin tuwon nan daga bakar tukunyan nan ya fito. Ba ga Bahaushe ke faɗa ba. Ba ka da wani gadara a gaban mahaifanka, ba ka da. Daga cikin haƙƙin iyaye na shidda, ɗa ya sani anna walidahu hum asluhu walau lahu ma lam yakun. Ya yadda su asalin shi ne, in ba dan su ba ba shi. Abu na takwas, ya tazallalu lahuma wa yatawada lahuma wa yashkuruhuma. Ya kankantar da kai ga uwayensa, ya kar ka ga wai ka samu yan kwabbai ka dinga yin tsaye gaba ne, kana mai haka da gilas, tunda bai da kodala. An bai da ya wuce haka duk wanda ya zama. Sai mai na nawa? Eh? Na takwas. Na tara. Yayi musu magana bi sautin latifin hasnun jamil. In za ka wa iyayenka magana, ka musu magana da sauti mai laushi. Kar wani ka kuji shi ba wai kai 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 yan kai abu sai ka ce kai kana daga misdaq na ɗa wanda yake mai ƙin iyaye. Billahi alaika, billahi alaika. Kare yana mame shi haushi? Eh? Duk jidalin sa da musiban sa da rashin mutuncin kare yana mame shi haushi.
To akwai baƙin ciki irin ka aifa ɗa ya tsaya ya maka faɗa? Ka yi imagine ɗin abin, jama'a. Daidai da kare da ba haihuwar shi ka yi ba, ya lura kai kan mallakai, kai ke ba shi abin da ke buƙata, wallahi bai ma haushi. Sadma ce ka aifa ɗa ya maka tsawa, ko dai yana ga ya kama, ko kuma dai yana ganin cewa yanzu kai ka tsufa, baka ma san me kake yi ba. Ya gane duniya da abin da baka sani ba, kai na da kake. Sai ga jaji, wallahi ku so ba san ba su gane abin da aka nufi. Ya za su ganewa fa, tunda mara kunya kake. Mun ji wannan ko? Wala ya'mal, na 10 ko? Wala ya'mal amalan sayyi'an aw yaqula shay'an qabihan fa yusabbu an-nasu walidayhi. Haƙƙin iyaye ne akan ɗa, kada ɗa ya aikata wani aiki mummuna wanda zai sa a zagi iyayen. Na 11, yastaghfirullah lahuma da'iman, kullum ka dinga nema ma uwayenka gafara. Wa ya'malu lahuma alkhairati hina kana, an gane, hina kana aw mayitaini. Sannan ya dinga nema musu gafara da yin ayyukan alkhairi suna raye ko sun mutu. Suna raye ko sun mutu. Mun san wani mamaki, akwai ƴaƴa wa'inda suka ƙure a wajen biyan ba iyaye haƙƙi, amma ba shi uba da uwa matsala ba a iya biyan suna a iya abin da ka yi ne, aikin ba ƙarami sun kai ba. Sannan abu na 12, sawabul birril ummi a'zam, ladan ɗa'an uwa ya hi na uba. Ma'ana haƙƙin uwa ya yi haƙƙin uba akan ɗa. Daga haƙƙoƙin uwaye akan ɗa, ya ƙadi lahuma diyunahuma, ya biya musu bashinsu. Suna raye suka ci bashi, biya za ka yi. In sun mutu da bashi, biya za su yi, biya za ka yi. Idan suka mutu bai yi wasu salloli ba, sai babban ɗan shi ya ramka wa'annan sallolin. In ya mutu ana bin shi azumi, sai an ramka mai, sai ka ramka mai wannan azumi. Abu na 14 mafi wahala, in suka girma ya jure ma kowane irin abin da za su mai. An bayyana? Ya jure ma duk abin da za su mai in sun tsufa. Kar ka nuna gazawa da gajiyawa da kasawa da dajar wai sun tsufa, haka suke ta faman ka kai ma. Wannan amana tana nan, wannan nauyi yana nan kan kowane ɗa akan wa? Akan iyayensa. Kuma Allah ya ba su addu'a karɓaɓɓa akan ɗa ta hairi ko sharri. Ba wani abu wanda ɗan adam bai cika tsallake duniya bai haɗu sakamako ne ba irin musguna ma iyaye. In ka wa ubanka rashin kunya, wallahi ba ka bari duniya ga sai ka haɗu naka. In ko yake a aike yanzu kai kaza ne, ita wace kamar rashin kunya, wallahi da ranka sai an gwada ma wanda zai saka kuka. Allah bai cika ɗaga ma aqul walidain kafa ba. Da dukkan musu to jira naka, jira naka.
Ana ba da wata kissa wai irin da sa asuba ɗin nan ana zuwa rudu a tado yara su tafi gona. Shi baya son zuwa gona. Aka tada shi, baban shi ya tada shi da safe, an yi ruwan hwarin. Ya ce bai zuwa, ce sai ya tafi. So kama da koko ya kasai. Ya yi ta kuka, to ya yi ƙarfin shi ma. Ana nan da ya da ya yi faɗa. Ran nan tsoho da ya sanda ta yi. Sai ya ce wa ɗan shi, shi wanga na bara can. Ya ce wa yaro, haurehewa, haurin buka ɗebo muna hatsi. Ya ce wala bai iya. An kai karab ya kama shi yadda ke. Ya ɗaga hannu zai mari ne da ya riƙe, ce a aini ka san ɗaya ni ma. Ɗaya da ɗaya. Mafi yawa la'ana ta ƙin biyayyen iyaye ta kan bin 'ya'ya. Kamar ka ce ba wuce cewa ne kawai mai bakin uwa. Saboda haɗari gare shi, bari in ba ku labari. Ban sani na taɓa faɗa muku, ba ku kisan Asma'i. An san Zamkhashari. An san Zamkhashari? Zamkhashari malami ne a cikin duniyar maluman ahli sunna, yana malami na farko na ɗaya a duniyar tafsiri. Wanda ahli sunna sun ce kamin Zamakhshari su gunsu Ƙur'ani bikir ne, kamar budurwa ne. Shi ya fara fasa lafuzansa, ya sauƙaƙa tafsirinsa. Ƙafa guda gare shi. Aka tarbe shi wata rana ya je ga wani gari, almajiransa da ke karance, almajiran suka tarbe shi. Ya zo yana da ƙafa ɗaya. Daga tambayan da suka wa malam, sai suka ce wa malam, "Me ya katse ma ƙafa?" Ya ce, "Addu'a uwata ce ta katse min ƙafa." Sai mamaki, me ya faru haka? Uwarka can ma addu'a? Ya ce, "Eh." Malam ya ya ce, "Ina yaro sai na samu wani tsuntsu ina wasa da shi." Kaza yaro yana son wasa da irin fara, tsuntsu. Ya ce, "Sai na ɗame ma tsuntsun nan ƙafa. In na hira ya she fir sai jaki." Ai yaran na haka ko? Shi tsuntsu yana so ya samu hurriya, ya hita daga wanga azaba, dan shi bai saba yana ga hannu ba. Ya son yana can, yana can. To sai ya sake shi ya tafi, ya ji kaman ya samu yanci, sai ji kawai an jayo shi. Cikin wannan wasan da yake, sai tsuntsu ya zo ga icce ya makale, ya riƙe. Shi sai yake ya tsira, shi ko son yake ya sabko. Da ya tasgo sai kafar tsuntsun ta katse. Irin tausayi na duniyar musulunci, ko dabba ba a son a cutar da ita, da mamashi ta gani ta ce mishi, "Malaka qata Allahu rajulak, me yasa kai haka? Allah ya kace kafanka." Ya ce, "Wallahi haka daga jaki ɗaya na faɗo kafa ta kare. Wallahi," ya ce, "jaki ne kaɗai na hau na faɗo kafa ta kare, sai da aka ce ta." Jama'a, zalunci ya mata? Amma da ta furta mai wata addu'a a cikin fushi, sai addu'an ya karɓu. Ta fusata, tana ga ya cuta wa tsuntsu. A addini kuma ba a cuta ma komai. Daidai da ƙwaro wannan, in baka da buƙata da shi, haramun ne ka kashe shi, ba a kashewa sai da bukatu. Amma ka ɗai ɓanna, ka ga halittan Allah ka kashe ka tafi ka, ba yarda ba. Amma in akwai dalili fa ne, cikin ɗaki ne, ƙwari ne da kuɗahin sun yawa, aife shi ba damuwa, da hadafi an ka yi. Amma ka ɗai kana zaune na ƙwaro ya biyo, sai ka sa wani abu mai kwas.
Da kai da shi duk halittan Allah ne. Kai ma akwai wanda eh ma haka na yi. Ko babu? Yadda kake makyashi haka, wanda zai maka haka. Sai an ce kai ka take, bai ma san ya take ka ba shi. Kun ji yadda wannan addu'an mahaifiyarsa ta mai tasiri, ta kama shi, yadda ya katse mu wannan tsuntsun kafa da ta kusa ta ce Allah ya katse kafanka, wallahi bai bado ya ce jaki ne ya hau kawai ya faɗo kafa ta da kalle wasa wasa da an kanke kafa. Shi sa ya gaya musu kai tsaye addu'an mahaifiya ta ne. Abadan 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 ba yadda za a yi a samu albarka a rayuwa babu addu'an iyaye. Abadan abadan ba yadda za a samu albarka a rayuwa babu hidimta ma uwaye. Ko nawa ka samu ka kulle, ba ruwanka da bai da, ba ruwanka da ba ruwanka da bai da, ba ruwanka da ba ta da, yanzu za ka yi albarka. Sa'ala rajulu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Wani mutum ya tambayi annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka zo baro. Wani mutum ya tambayi annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, yace ma haqqul waladi ala waladihi, menene haƙƙin ɗa? Ma haqqul walid ala waladihi, menene haƙƙin uba akan ɗansa? Yace annabi rahama yace la yusammihi bi ismihi, haƙƙi ne na uba akan ɗa, kar ka kira babanka da sunan shi, kar ka kira mamakka da sunanta. Rashin ladabi ne, rashin kunya ne, rashin mutunci ne. Zai kai ka ji ya kama sunan babanai kai tsaye, ko ya kama sunan uwarsa, ai bai saba ba, rashin mutunci ne. Haƙƙi ne za akan ɗa, ai haƙƙin uba ne akan ɗansa, kada ɗansa ya ambace sa da sunansa. Wala yamshi baina yadayhi, kada yayi tafiya a gabanai in yana tafiya ya komo bayansa. Wala yajlisu qablahu, kada ya zo yayi zamne a gabanai. An ga wala yustasabba lahu, kuma kada ya ja zagin abinda za a zage shi. Aji ko? Kada yi wannan, ya aikata wani aiki a zagi iyayensa, aw ya amala amalan yusabbu nasu walidaihi, ko ya aikata wani abu aikin da iyaye za mutane za zagi iyayensa. Wannan yana daga cikin haƙoƙin me uba akan ɗa, ƙari daga waɗancan da muka karanta. Ja'a rajul ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wani mutum ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya rasulullah, man abarru? Yace ya manzo Allah, wa zan yi ma biyayya, wa zan ma da'a? Annabi rahama yace masa ummuka, ummaka, ce uwarka. Yace sannan wa? Yace mamanka. Sannan wa? Yace mamanka. Yace sannan wa? Yace babanka. Da wannan ne aka tafi akan uwa ta fi ƙarfin haƙƙi ga ɗa akan uba, kowa da haƙƙinsa. Ina ba za fahimce daga Ibrahim ɗan Shu'aibu ya ce, na ce ma baban Abdullah As-Sadiq alaihi salam, inna abi qad kabra jiddan, lalle babana ya girma ƙwarai, wa da'ufa, yayi rauni, fa nahnu nahmilahu idza arada al-khaja, duk ina buƙatuwa ko a kai shi bayi da sauransu, mu ke ɗaukan sa. Fa qala in istata'tu an nalbi zalika minhu, na'am, sai ce masa idan ka samu ikon karɓa wannan buƙatun nashi ka aikata, wala qimu kai zan ka ɗiba abinci kana sa mai a baki da hannunka, Fa innahu jannatun laka gadan, shine aljannan ka gobe. Kun sani ya jama'a, butulci bai da daɗi. Ko da mutum ne ka kyautata ma rana ɗaya ya maka rashin mutunci, akwai zahi a rai ko babu? To bale uba da uwa, a za ya biya su? Suna jin yunwa su bari ka ci. Waye biyan su? Akwai shi ne? A sai dai Allah ya biya su. Daga wayannan riwayoyi wayanda suke nuna muhimmancin iyaye, Imam Baqir alaihi salam yake cewa innal abda, lalle bawa, la yakuna barran bi walidayhi fi hayatihima, yana iya zamowa mai da'a ga iyayensa a cikin rayuwarsu, summa yamutani, sannan su mutu, fala yaqdi anhuma dainahuma, ya kibiya musu bashi, wala yastaghfiru lahuma, bin ya zambe nema musu gafara, fa yaktubahu Allahu azza wa jalla aqan. Akan haka Allah ya rubuta wannan mai ƙin iyaye. Ka san babu yana ce an gama da iyaye lahiya, ina sai in kai ka mutu tukun. Suna can aiki bai kare ma ba, in dai kana raye suna da haƙƙi a kanka. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ya wajabta ma ka dinga cewa ya Allah ka jinƙai su yadda suka jire ni ina yaro. Aiki ya ƙare? Bai ƙare ba, bai ƙare ba. Saboda ƙin yin wannan kaɗai, Allah sai rubuta wannan ɗa mai ƙin iyayensa. Domin me? Duk da a rayuwarsu mai ɗa'a ne, to amma dai da suka mutu ya manta da su. To wannan manta wanda kai na yi musu addu'a, to kai mai ƙin iyaye ne. Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa man nazara ila abawaihi nazara maqitin, duk wanda ya kalli iyayensa irin kallon mai takaici, ya ɓata mare ko ta ɓata mare, kan mace wata kalla, wa huma zalimani, sadda kuma zalunta ka sun kai, an ji ba, lam yaqbala Allahu lahu salat, Allah bai karɓan sallan wannan mutum. Girman wannan laifin. Wannan yana gwada mana mai girman haƙƙin iyaye a kan ɗa. Saboda iyayen nan haƙoƙinsu masu yawa ne, kuma zai yi wahala kuma ba zai yi ba a iya ƙure ko a iya biyan su gaba ɗaya a ce ka ce ka gama komai ka kaɗe hannuwa. A'a, haƙƙinsu ya yi girma daga wannan. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ya hukunta, an gane ko, ya hukunta kar a bauta ma kowa sai shi, sannan suwa musu da'a. Saka babban hudura a rayuwar ɗan adam shine ya samu kansa mai ƙi ga iyaye. Domin mu kalli irin rayuwar Turai, yadda ‘ya'ya kusan ba su da amfani. Dalili kuma su ma uwayen ne ba su da me, ba su da amfani. Wannan tsari na almaniya Ya yaudari matan Turai, ya gwada mata rayuwanta da namiji duk guda ne. Abadan reno da aiki ba su haɗuwa, dole akwai gibi. Tana aifa shi sai ta kai shi wurin renon yara, in ta san ko ta biya ta gane ta wuce. Haka ake haye girma, ta amso shi. Yanzu ya zama mutum, ya iya komi, ya iya komai, shi kenan ya zama mutum, ta amso shi. An zo an tafi, an tafi, an tafi, an tafi, sai ta tsuwa, sai ya sa ta mota da balas ɗin ta kai ta wurin renon tsohi ya aje shi, ta haya ta dabe da lokacin ta. Shi ta da lokacin ta. So da suna da wurare nawa? Wurin renon yara da wurin renon me tsoffi. Irin ranar birthday ɗinta ko birthday ɗin shi, uban sai ɗan ya kira shi ya mai barka, ya ce yau ka shekara 70 da ko 80 da rayuwa, ina ma birthday ba, ina ma barka baba, ina ma murna da ka cika shekara 75. Ya aje waya, ya kare da shi. Jama'a da ba kuma bai je ni. To haka Allah subhanahu wataala ya girmama haƙƙin me iyaye. Sai ya ce wa khafid lahuma janaha dhulli min rahma, ka sassatan, ka aje fika-fiki na ƙasƙanci gare su. Ma'ana ga kai musu ɗagawa, ka gwada musu girman kai, ka gwada jiji da kai, ka gwada kai ka isa, yanzu ma kai su ƙyale ka banza. Kayawa. To Allah ce gakka yi haka, wa khafid lahuma, ka sassata gare su, ka sabke ga iyayenka janaha dhull, fika-fiki na kankantar da kai, min rahma, na tausayi. Ka zama kana tausayin iyayenka. An ji ba? Wa qur rabbirhamhuma, sannan ka ce ya mai renona, ka jinƙaice su, kama rabbayani saghira, kamar yadda suka rene ni ina yaro, su ma Allah ka tausaya musu, ka yafe musu, ka dinga yin sadaka kan babanka, ka dinga sadaka kan mamanka. In ka samu kuɗi ka dinga badawa, ana mata haji, ana mai haji, ana mata umra, ana mai umra. Ka gina masallatai don shi, ka dinga yanka dabbobi. Malam, ka sani mai masallacin da wanda gina masallacin nan, kun ga sunayen da rubuta? Wallahi babansa da ƙosa ya mashi. Ban san akuya nawa na yanke ba, lada gare su. Kun gane? Kun ga duk wannan abin da muke rabawa a nan wurin, wallahi ga uwar shi da uba na hika ma masallacin kansa ba ga nan ba ya rubuta. Ina ta'ajjub da kuma tagabbu ɗin irin waɗanga iyaye, irin ɗan da sun ka samu. Wayannan su ne masu ɗa'a ga iyaye. Namuzaj, namuzaj, dan ku shaida ne. E, ko ba haka ba ne? To saboda haka ba wai in sun mutu an ƙare, wallahi aiki bai ƙare ba. Ko sun mutu dole wannan addu'a akwai ta. Duk sanda kai sallah alqunuti ya za akwai wannan a cikin alqunutin ka. Gar ka taɓa addu'a ka mance da mahaifanka. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Mai renonku shine mafi sanin abin da ke cikin zukatanku. In takunu salihaini, in kun kasance na gargaru, Allah ya sani. In ma akasin hakan ne, Allah ya sani. Fa innahu kana lil awabina ghafura.
Lalle Allah ya zamo ga masu yawan komawa gare sa shi mai gafara ne, mai yafewa ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allah.
اللهم صل على محمد
Wa anan insha Allah yake ƙarshen majalisin mu. In Allah ya sa muna raye, sati mai zuwa za mu tashi aya na 26 in Allah ya yarda. Idan akwai tambaya kafin mu yi addu'a sai a zo, in ba tambayan kuma shikenan sai mu yi addu'a insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد.